Kai bawan Allah, ina za ka? Yace ina da wani dan uwa ne cikin garin nan, zan je in sadar da zumunci. Yace ba wani abu da kake nema wurin shi? Yace a zan je saboda Allah, ba wani abu. Yace sai yace ni da ka ganni mala'ika ne. Allah ya ce in bi sahunka in ce ya gafarta maka. Jama'a, kun ji sakamakon mai sadar da zumunci. Sannan jama'a, ƙarya, mu daina ƙarya, mu daina ƙarya. Abin mamaki, ga maguzawa a zamanin jahiliya ƙarya aibi ce a wurinsu, amma yanzu ƙarya da ita ake cin abinci. Abu Sufyan ibn Harbin kafin ya musulunta yana ba maguje, ya ce da muka je fatauci ƙasar Sham, Hirakal sarkin Kiristoci ya sa aka kira mu, ya ce zai tambaye mu cikin mu wa ya fi kusancin dangantakar jini da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu Sufyan ya ce ni ne. Ya ce sai matso da ni kusa da shi, ya ce wa mai fassara, tun da shi barume ne bai jin Larabci, ya ce ka gaya wa jama'an nan abokan tafiyar shi zan yi mishi tambayoyi game da wannan annabin garinsu, duk abin da ya faɗi ƙarya ka ce su ƙaryata shi. Abu Sufyan ya ce mu kuma a wurin mu Larabawa ƙarya abin kunya ce, dan kai ƙarya sai an yi wa jikan jikanka gori. A ce ta shiga ba mu guri, za ka ce mu saka maka ƙuri'a nan kakanka ya taɓa mana ƙarya ana shan ruwa a nan. Bai zai saka maka ƙuri'a kakanka ya taɓa ƙarya. To yanzu ko shi ne ya ƙaryar, ƙaryar ma ya rubuta muku a takarda, amma kuma za ku zaɓe shi. Ce zai muku famfo, zai muku titi, zai muku kaza, zai muku kaza, amma sai a zaɓe shi. Ya jama'ar musulmi, wallahi ƙarya, al'imamu Hassan al-Basri, ɗaya cikin manyan malaman fiqhu tabi'i, ya ce wallahi ko ƙarya halacce ce ni ba zan yi ƙarya ba. Aka ce malam me yasa? Ya ce saboda Allah ya ce inna ma yaftaril kadhiba alladhina la yu'minuna billah, waɗanda ba su yarda da Allah ba suke ƙarya. A yanzu sai ka ga ɗan siyasa ya ƙarya, malami ya ƙarya, mai sarauta ya ƙarya, mai wa'azi ya ƙarya, gidan rediyo ƙarya, jarida ƙarya. Dan Allah sai a ce yara kasi ƙarya? Yaro in ya ƙarya, littafin makaranta ₦8 ne, in ya ce maka ₦12, wai in ka gano ya ƙarya sai ka da kai, kai ma da ƙarya ka samu kuɗin, shi ma ba zai ɗiba ba. Ba ƙarya kai ba, kai ma zuwa kai ƙarya ka ce matarka ta haihu ko uwarka ba ta da lafiya ko kaza kaza kaza, aka ɗiba aka baka, ka zo kana cewa to ba gashi Allah ya rufe asiri ba, alhazan ne sai ka hada da ƙarya. Kai ma kuma sai ɗanka ya zo ya hada da ƙarya, sai ka da kai, sai ka ce jaruwal majruru ne, ja ya faɗo ja ya ɗauka, kai ma ƙarya ka je kai, shi ma ya zo ya ƙarya. To ya jama'ar musulmi, mu ji tsoron Allah. Wallahi sahabbai ba sa ƙarya. Mace ce tayo cikin shege, cikin shege tayo, amma da ta taho wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ta dubi wani takala mai ba, sai ta ce kaga cikin nan cikin shege ne bai da uba. Annabi ya ce ku je ku riƙe ta, in ta haihu a zo da ita. Su ba sa ƙarya. In wata ce a yanzu sai ta ce fyaɗe aka yi mata, an fi ƙarfinta ne, amma ita gaskiya ta faɗa, ta ce zina ta yi. Azabar duniya ta fi sauƙi fiye da azabar lahira, don haka a yi mata duk abin da za a yi mata a nan. Annabi bai ɗau sunanta ba, ba ɗau lambar gidansu ba, ba a haɗa ta da kwamishinan 'yan sanda ba, sai aka ce ku tafi, in ta haife ta dawo. Dama me zo da ita ba gaskiya ba, gaskiya za ta dawo da ita. Su sam duk mutumin da ya zo wurin manzo Allah akan matsala ba a rubuta adireshin shi, an san zai dawo. Amma yanzu kai in ka ci bashi duk suliman nan sai sun tsaya maka, saboda an san ana tsoron ka. Amma su wallahi gaskiya suke, su ba sa ƙarya. Shi yasa kaga Allah ya dubi zuciyarsu gaba ɗaya ce ya gafarta musu. Kai kuma ana nan ana gwagwarmaya yanzu, istighfarin da kai da asuba ko Allah ya karɓa ko kuma an watso maka abinka a fuska baka sani. Da ta haife sai ga ta taruko ɗa, laɓuɓun ɗa. Annabi ya ce a'a haba, ai in ke kin yi laifi shi ɗan bai laifi ban aka kashe shi ai sai ya mutu. Dan haka koma in ya fara cin abinci ki dawo. Ka duba fa duk ƙofar rago ake mata ta gudu, tana guduwa ta je ta tuba, dama ba a gani ba, ita ta zo ta faɗa. Amma ina sai da ta sake dawowa. Ita abin da take so shine a tsaye da gaskiya a kanta. Wannan ita ce shari'ar da muke cewa a kafa a ƙasar nan. To yanzu kai musulmi aka kafa wani ba sai an fara raba gari ana kashe rabi ba. Kun ji irin yadda ake son ka bi shari'ar. In kai laifi kai da kanka ka zo ka ce kai mai laifi ne, ba a je kotu kana da laifi kuma ka ɗau lauya ba. Ina za a yi shari'ar musulunci ana ƙarya? Jama'a, ka je ka danna filin marayu, ka je kai zalunci, sai kuma ka ɗau lauya, wai kuma gobe a fito a ce wai shari'ar musulunci, ai mu musulmi shari'a a za a sake a lahira ai.